Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora.
Kanta suka yi a sukwane, kuka take kamar ranta zai fita saboda tashin hankali. Kuka Inno ta fashe da shi. Tabbas da na san idonki biyu za ki ji wannan maganar da ban faɗe ta ba. Na yi tunanin kina bacci kamar yadda muka saba. A kullum burina kar wannan sirrin ya fasu a wajenki, amma yau Allah ya yi sai kin ji, ki yi haƙuri, kowa da ƙaddararsa a duniya, ki yi haƙuri kin ji. Wallahi ban ɗauke ki ba a ‘ya ba, na ɗauke ki don ina ganin Allah ne ya karɓi Subai'a ya bani kuma wata. Shi yasa ko da wasa ban taɓa nuna wata alama da za ki gane ba ni ce na haife ki ba. Don haka ki yi haƙuri ki yi shiru, na roƙe ki, kar maƙota su jiyo. Rungume ta tana sheƙar kuka, murya duk ta shaƙe don kuka. Innota, dole ne kuka a gidan duniya an haife ka ba ta hanyar aure ba. Bayan ina kallon yadda ake wa waɗanda aka haifa ba tare da aure ba, idan har zancen nan ya fita me kike tunanin zai faru? A wane matsayi nake? Wa zai aure ni a haka? Ni zan aure ki a haka saboda dama can soyayyarki ta sa na zo gare ku. Kullum na ganki a titi ina baƙin ciki da matuƙar ɓacin rai, mace mai kyau kamar ke ya kamata a ce tana aji tana karatu ko ɗakin mijinki. To wannan ne dalilin zuwa na. Na miki alƙawarin tsaya maki har sai na ƙwato maki haƙƙinki a kansa da ke da mahaifiyarki. Fata na ki yarda da ni, ki amince da ni. Sunana Alhaji Safiyanu Maidala. Wata zabura suka yi dukkansu don tsananin tsorata da suka yi. Murmushi yayi har kumatunsa ya lotsa. Eh, ni ne wallahi. Na san za ku yi mamaki, idan kana son abu za ka yi kuma za ka zo wajensa. Ba na son yi maku ƙarya shi yasa. Na dawo daga America, direba zai wuce da ni na ganki. Daga nan na sa ya tsaya, muka siya muka tafi. Tun daga ranar kullum da safe sai na fito na siyi ƙosai a hannunki kin bayar sadaka. Saboda na ganki nake fitowa kullum, zuciyata ba ta son hutawa da tunaninki, ba ta da wani abu baya ga begenki. Na miki alƙawarin zan kula da ke, zan baki rayuwa mai inganci, ki yarda da ni. Wani hawaye ke zubo wa Inno, duk yadda take son su yi kuɗi domin Subai'a ta ƙwato masu ‘yancinsu, ko a mafarki ba ta taɓa tunanin haɗuwa da Maidala ba. Duk da yadda yake taimako a garin, amma ganinsa ma wahala yake wa mutane, don baya zama a Najeriya ma shi sam. Amma wai yau ga ta gashi, dole ta yi hamdala ga Allah da ya yi mata wannan baiwar da kyauta lokaci ɗaya. Ita kwa Subai'a suman zaune kawai ta yi, duk da damuwar da take ciki, amma ba ta taɓa tunanin haka ba, don ta tsorata tana jin yadda 'yan matan makaranta ke zancensa da yadda yake matuƙar kulawa da talakawa. Matsalar matarsa an ce 'yar bala'i ce, duk da ba a san ranta yake ba. Still ta tsani kishiya, ba ta ƙaunarta, ko 'yar aiki ce kika bari Mai Dala ya ganki kin shiga uku. Sai ta sa an hukunta ki, an maki azaba mai yawa sannan ta kore ki. Muryarsa ce ta katse ta daga tunanin da ta tafi. Ki daure ki magana, ki ce wani abu, don Allah na roƙe ki. Wani kuka ne ya kubce mata mai ƙarfi, ta miƙe ta ruga ɗaki da gudu tana tausaya wa kanta da rayuwarta. Ta samu mutum mai mutunci da nagarta, sai dai kash, ba ta da asalin da ƙimar da za ta yarda ta aure shi. Gefe guda ga matarsa mai tsanani a kansa wanda za ta iya aikata komai saboda shi. Kuka ne ya kubce mata mai tsanani, gaba ɗaya ya rikice ya gigice, ji yake kamar ya bi ta ɗakin ya rungume ta ya rarrashe ta. Jikinsa rawa yake kawai. Ganin haka Inno ta ce, ka je gida, dare ya yi, zuwa gobe da dare ka dawo kafin lokaci, na san ta sauko ta huce. Inno, don Allah na roƙe ki shawo kan Subai'a, wallahi idan na rasa ta komai zai iya faruwa, ban taɓa son wani abu ba kamar yadda nake jin santa, don Allah ki daure ki taimake ni. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa shi ya tafi, ta rufo ƙyauren da duk jikinta ya mutu. Alwala ta ɗaura sannan ta shiga ɗakin ta tarar Subai'a na sharar kuka. Tashi za mu yi magana da ke Subai'a, miƙe zaune. Murna take yi da farin ciki, shiryawa ta cikin hanzari ta yi waje ta rufe gidan. Ko tunanin yaran da suka tafi makaranta ba ta yi ba, ta ƙara gaba.
Fanshekara ta yi wa tsinke. Gidan malaminta ta zayyano masa komai da komai. Take ya buga ƙasa ya gano tsantsar samun da za ta yi, amma akwai tsananin duhu a ciki. Bata sami dama ba, ita bata damu ba, ba ruwanta da wani duhu. Buƙatar ta ta yi kuɗi kawai. Ya shaida mata ba makawa za ta yi su kuwa. Nan ta shigo da maganar Rahama, ya shaida mata ba wata matsala, mahaifiyarta ce za ta yi mata hanya tafiya ta ba fashi. Matuƙar daɗi shi ya ziyarce ta kamar za ta shiɗe don daɗi. Ya haɗa mata magunguna da layu da kuma komai na nasara ya bata. Wata laya ta sammatsi ya ce matuƙar tana jikinta to har mijinta bai isa ya yi mata musu ba bare wata Rahama. Sannan kar ki je gidansu Rahama sai dai ita, dan har komai ya kankama ba za ku haɗu ba tunda babar Rahama ba ta san ki ba dama. Ta yi matuƙar murna ta yi godiya. Ai malam da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Daga nan gidan su Rahama ne domin gwara a yi abin da wuri kar a samu matsala, don muddin Rahama ta san na je ba za ta bari a yi min hanyar nan ba, don na ga baƙin ciki ƙarara a idonta akan ci gabana. Na gode malam, ga wannan na wuce. Ilham, Islam da Aslam da autansu Baby Boy sun dawo daga school, amma suka ga gida da kwaɗo. Gashi Baby Boy yunwa yake ji, tun a school yake ihu don ana riga tashin su. Matuƙar tashin hankali Ilham ta shiga don ita ce babba, gaba ɗaya ta rasa ya za ta yi. Maƙota ta fara bi neman ta amma ba ita ba alamunta kaf layin. Gaba ɗaya yaran ihu suka saka saboda muguwar yunwa. Gashi da ƙafa suke dawowa, daman kuma akwai tazara matuƙa. Ilham ke goye da Baby Boy, Aslam da Islam kuma su kamo hannun juna. Kukan nasu ne ya yi wa maƙocinsu yana gida ya ce, "Kai Maman Walid, leƙa, wannan kukan yayi yawa." Tana leƙawa ta ga yara suna ihu. Ita kanta Ilham ɗin kuka take, ta rasa ya za ta yi da su. Ita kanta yarinya ce, shekarunta duka 11. Tsananin tausayi ya kama ta, ta fito tana tambayar, "Lafiya Ilham, menene ya same ku, ina mamanku?" "Maman Walid, ummanmu ba ta nan kuma duka yunwa muke ji. Ba mu ci abinci ba sosai, daman tea ne da bread muka sha. Baby Boy tun a school yake ihu, gashi ummanmu ba ta nan." Tsananin tausayi ne ya kama ta, gaba ɗaya ta ji jikinta na rawa. Tambayar kanta take, wace irin mace ce Lawisa, wadda bata san ciwon kanta ba, wadda ba ta tausayin 'ya'yan da ta haifa a cikinta, ba ta tausayin mahaifinsu, ba abin da ta sa a gaba sai dogon buri. Har ga Allah mijinta ya fi nata samu, ita nata mijin gashi a zaune a gida, aikin ma sai ya samu yake fita, ita ko da ba yawa zai fita, kuma alhamdulillah yana samu yana ajiye masa abinci, amma sai dai ta siyar. Wannan wace irin mace ce? Ku wuce mu je ku ci abinci kun ji. Jikinsu na rawa suka bi ta, ta juyo masu abinci, mijin na kallonta yana tausaya musu, kowa ya san halin da suke ciki a layin. Gaba ɗayansu hawaye ne ke zubo masu ganin yadda yaran ke cin abinci hannu baka hannu ƙwarya. Miƙewa ta ɗaura musu taliya don ta ga ba alaman ƙoshi a tattare da su yadda suke dambe suna lashe kwanon. Taliyar ta juye masu tas suka share ta, amma sun ƙoshi dam, da ka ga yadda suke ci suna fara'a, tausayin yaran ne ya ƙara kama su matuƙa da gaske. "Gaskiya Maman Walid, tun da Allah ya halicce ni ban taɓa ganin rashin imani irin na wannan matar ba. Kin san ko maza a majalisa da ita suke? Ina ganin gulma ce yau idona ya gane min komai. Ina za ta kai haƙƙin ƙananan yaran nan irin wannan? Gaskiya tana da buƙatar nasiha daga gare ku maƙotan nata mata. Wannan rashin imani ne. Maimakon ku yi ta yi da ita a gefe, gwara ku kira ta ku gaya mata gaskiya. Wannan ba rayuwa ba ce, ba abin da ya fi 'ya'ya daɗi a duniya da daraja. Ta taimaka ta riƙe yaranta, ta ba su tarbiyya don gaba, wannan shi ne zaman tare." Baban Walid kenan. Wallahi wanda ya yi nisa baya jin kira. Wane kalar wa'azi ne ba na yi mata? Ƙarshe ma fa daina kula ni ta yi sam, ta daina shiga harkata.
Ko taro ne ba ta kula ni, shi yasa na rabu da ita kawai. Sai dai fatan Allah ya shirye ta, idan ba za ta shiryu ba Allah ya ba shi wadda ta fi ta. Wallahi idan ni ne Bashir sai dai wani zancen ake ba wannan ba. Amma wallahi tallahi tuni na sake ta na auro wata. Ko na ƙaro watan kuma tana gidan na ga me za ta yi, idan za ta zauna ta zauna, idan ba haka ba ta kama gabanta, ni wallahi ba zan zauna ina shaƙar baƙin ciki har haka ba. Haka yaran suka dinga wasa abinsu da uniform ba wanda za su canza. Haka suke ta leƙawa ko ta dawo, shiru gidan a rufe. Yara duk sun gaji amma ba damar shiga gida. Da magariba da suka ƙara leƙawa suka ga gidan a buɗe suka ɗau jakunkunansu. Ilham ta yi wa maman Walid godiya suka tafi. Ta yi mamakin yadda yaran ke da ladabi da biyayya bayan mahaifiyarsu ba ta da shi. Suna shiga suka ga babansu na wanke tukunya zai ɗaura abinci kamar yadda ya saba. Da gudu suka je suka rungume shi suka gaida shi. Abba, sannu da gida. Tun ɗazu muka dawo muke duba gidan a rufe, Umma bata dawo ba. Girgiza kai kawai yayi, ransa na masa ƙuna da raɗaɗi. Bata dawo ba dama ba kwa tare? To ina ta je haka? Yanzu haka kuka wuni a waje kun ci abinci? A wani gida kuka zauna? Gaba ɗaya ya rikice, kawai tambayoyi yake jera masu. Aslam ne ya ce, wallahi Abba mu ma ka kawo mana wata umman, wannan umman ba ta son mu. Maman Walid ce ta ba mu abinci har wanka ta yi mana. Umma ba ta son ba mu abinci sai bread kuma mun gaji da shi. Baby boy tun a school yake ta kukan yunwa. Ba don umman Walid ba yau ba za mu ci abinci ba. Gaba ɗaya ya kasa magana, ya rasa ma wace amsa zai ba wa yaran saboda baƙin ciki. Tambayar kansa yake, me yasa Lawisa ke masa haka? Me ya rage ta da shi a rayuwa ko na jin daɗin rayuwa? Shin dama haka mata suke yi shan suke wahalar da mijinsu? Gaba ɗaya ya tafi tunani, ina ta tafi ne? Lawisa bata zame ko ina ba sai gidansu Rahama, bata sha wahalar shiga ba duk da tsananin girman gidan. Kasancewar mai gadin gidan ya tsane ta, sun taɓa zuwa da Rahama, tuni ya buɗe mata. Ɓangaren Momin Rahama ta yi, duk da wancan zuwan da ta yi bata sani ba, amma Rahama ta nuna mata ɓangaren. Kai tsaye ta nufa kamar ta san gidan dama. Ƙwanƙwasawa ta yi aka buɗe. Momi na zaune da mata a gabanta. Ta ƙarasa gaban Momi wadda ta cika da mamaki domin ita bata san ta ba, ba su yi da kowa zai turo wata ba. Hasali ma sai an sa mutum ke shigowa gaishe ta su fara yi kamar za ta yi musu sujjada. Tsananin kamar da Momi suke da Rahama ya sa ta gane ta da kuma yadda kowa ke ƙasa tana sama. Maganar Momi ce mai sanyi ta katse ta. Baiwar Allah, ke kuma daga ina? Wa kuma kike nema? Tuni hawaye ya ɓalle a idonta. Daman ta tara kayanta gaba ɗaya ta yi kalar tausayi. Hajiya, don Allah ki taimaka min, ki taimaka rayuwata. Aiki na zo ki samar min kamar yadda kika saba taimakawa mutane. Mijina ne ya rasu, ga ƙananan yara. Babana ya rasu sai mahaifiyata, ita kuma ba ta da ƙarfi sam. Mijin nawa talaka ne, bai bar mana komai ba. Dama a gidan haya muke, abin da za mu ci ma gagarar mu yake yi. Ki taimaki rayuwarmu don Allah. Ta fashe da kuka, tuni tausayinta ya ratsa Momi. Yi shiru baiwar Allah, kwantar da hankalinki, amma na yi mamaki, waye ya gaya maki ina tura yara aikatau? Domin ni abuna mai tsari ne kuma muna da waƴanda suke kawo mana mutane. Tuni jikinta ya fara rawa don bata san haka tsarin yake ba. Sam ta ma rasa me za ta ce wa Umma. Take cewa kawai. Ko da yake ba matsala, muna da tsari mu na kamfani, miƙewa tai. Saboda haka dole ne ki kawo mahaifiyar taki ta sa hannu tunda ba mahaifi. Sannan ya zama dole ki kiyaye dokar aikin, komai suka sa ki shi za ki, ko aikin gida ko aikin abinci ko sharar kamfani. Don haka idan kin amince shi kenan. Kuɗinki salary 200,000 ne, za su dinga cire 50,000 na komai da aka yi maki kika tafi.
Za su dinga baki 150,000, haka tsarin yake idan ya maki. Wa'innan za su je passport yanzu, sai ki bi su ku je tare saboda saura 2 weeks su tafi. Allah ne ya kawo ki kan gaba. Nan da kwana 3 ki zo da maman taki, shikenan ku je. Yamma liƙis ta shirya ta tafi gidan ƙawarta Hajiya Magajiya. Da gudu ta taho ta rungume ta, suka sakar wa juna kiss na jin daɗin ganin juna. Ɗaki suka shiga suna murnar ganin juna da farin ciki. Ina cikin damuwa Hajiya Magajiya, domin na yi babban kamu a wannan karon. Mr. Fikret ne yake buƙatan haɗaɗɗiyar yarinya, kuma ya samu kamar yadda ya buƙata, amma matsalar guda ɗaya ce, uwar yarinyar ta gaya min magana son ranta, kuma na sha alwashin shayar da ita guba mai tsananin ɗaci na maganganu da ta yi min. Tabbas ba zan taɓa barin wannan maganganun nata ba. Ina so na mallaki ‘yarta, na maida ta cikakkiyar karuwa mai lines, yadda za ta kawo min millions ɗin kuɗi. A lokacin zan nuna uwarta cewa bariki ba abar banza ba ce, bariki iyawa ce, akwai matuƙar riba a cikinta domin ko mu mun gani. Haha, kai ƙawata, wannan ƙaramar abun ya daina damunki har ya ɓata maki rai. Wallahi in dai da malamai da bokaye ba za mu taɓa jin kunya ba. Don haka akwai inda zan kai ki, wallahi sai ta raina kanta, domin ko da ubanta kika ce ta yi bariki za ta yi. Ai Dandi ba ƙarya ba ne wallahi, domin mu Dandi ya yi mana rana, kuma har ‘ya'yanmu zai masu rana, na tabbatar maki. Hankalina ya kwanta, ba zama, miƙe mu tafi. Tashi tai ta ɗauki ɗin motar ta suka fice. Direct gidan wani shahararren malami suka yi wa tsinke, ko na ce boka. Tafiya ce suka yi mai tsayi sosai sannan suka je wani ɗan ƙaramin ƙauye ne. Yana ganin su ya fara washe baki domin ya san dawa za ta yi mai matuƙa tunda ya san Hajiya Magajiya da baƙuwa. A'a, Hajjaju mutanen Makka, ku ne a gidan namu da wannan yammar, lallai yau dole ne mu sha jar miya a gidan nan. Haha, suka sheƙe da dariya. Hajiya Azumi ce ta nemi a kai ta ta yi fitsari. Yaro ya sa ya kai ta gidansu. Suka shiga shagon nasa. Yauwa malam, na ji daɗi matuƙa na tafiyarta, don ina da magana ni ma ta sirri ce ban son yi a gabanta. Malam, ina so ka mallaken wannan matar da muka zo tare. Ina son na dinga kusantar ta, amma sam ta ƙi amincewa sai maza. Saboda haka ina so ta tsunduma harkar gadan-gadan, sannan duk wani abu da za ta samu ko ta mallaka ya zamana na sani ta kawo min, wannan shine buƙatata. Tana mugun tsorona. Kai kai, ba kya jin magana Hajiya, in dai wannan ne an gama, ba ki da matsala. A gabanki zan bata da kanta za ta yi amfani da su. Suka bushe da dariya daidai lokacin Hajiya Azumi ta dawo. A lallai duniyar ta yi maku daɗi yau, ai shi kenan, ni dai mi maza mu koma a kira sallah. To ba matsala, zauna tun da ke ta rako, meye buƙatar ki? Malam, buƙatata wata yarinya ce zan tura Kuwait, amma na ce mata Saudiyya zan tura ta, saboda haka ina so malam ta yi farin jini na masifa, ta zama cikakkiyar 'yar bariki, sannan duk abin da ta samu ta turan. Ba na son ta yi musu da ni ko ta ja da ni, wannan shine abin da nake.